Jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ƙungiyar Alƙa'ida a yankin Maghreb ta ce ita ta kai hari a wani otel a Burkina Faso. Za mu ji ta bakin waɗanda suka sha daga harin na Juma'a. Mutane 62 da suka yi arziki a duniya sun mallaki dukiya daidai da rabin al'ummar duniya mafiya talauci, in ji ƙungiyar agajin Oxfam. A cikin wani rahotonta, BBC ta bankaɗo yadda ake cogen wasanni a fagen tennis. Ƙungiyar Alƙa'ida a yankin Maghreb ta bayyana sunayen 'ya'yanta uku waɗanda ta ce su ne suka kai harin ƙarshen mako a wani otal a Burkina Faso, inda mutane 29 suka hallaka. Babu dai wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da wannan sanarwar. Ƙwararru daga Faransa da kuma Burkina Faso suna ci gaba da gudanar da bincike akan harin. Ga dai rahoton Ali Abdullahi Tanko.
Wani waje a tsakiyar birnin Wagadugu da ya suna ga jama'ar gari da 'yan ƙasashen waje, yanzu ya zama wajen da aka kashe mutane da dama. Kwanaki 3 da yin kashe-kashen, ana ci gaba da neman shaida akan harin da aka kai a ranar Juma'a da daddare lokacin da jama'a ke shaƙatawa, inda wasu mutane suka buɗe wuta da mashingan. Liz Levebek, 'yar ƙasar Slovenia ce mai nazari kan al'adun al'ummomi. Ta matse kanta ne a tsakanin kujeru domin ta tsira da ranta, kuma abin mamaki ta sha ne kawai da 'yan ƙwarzane a jikinta.
A wani lokaci sai na fara ji mutane suna ta ƙoƙarin yin numfashi, suna cikin wahala. Akwai wasu muryoyin mutane marasa daɗin ji waɗanda nake zaton an harbe su ne.
Har yanzu wasu na murmurewa a asibiti. Alasan Baguwan ya zo ne daga New Jersey domin yin muhawara akan makomar ƙasar tare da wasu da ke ƙoƙarin ganin ta bunƙasa, amma zub da jini ya kawo ƙarshen taron 'yan mintuna kaɗan da farawa.
Nowhere in this world is safe anymore.
Babu wani waje da yake da kariya a duniyan nan, don haka idan kana son yin wani abu ga ƙasar nan, za ka iya yi. Idan kana son ceto ƙasar nan, dole ne ka tashi tsaye. Waɗannan mutanen na so ne mu ji tsoro, kada mu zauna a waje, kada kuma mu je otel. Kuma idan muka yi hakan, to sun yi nasara.
Har yanzu Alasan na buƙatar tiyata ɗaya, amma akwai haɗari harsashin da ya saura a ƙafarsa na iya janyo masa shanyewar jiki. Irin waɗannan labaran sun zama jiki a wannan yankin. Ko'ina jama'a na tambaya, yaushe da ina ne kuma za a kai wani hari a nan gaba?
Ƙungiyar agajin Oxfam ta ce kashi 1% na mutanen da suka yi arziki a duniya, wato kimanin mutane miliyan 73, sun mallaki fiye da abin da sauran jama'ar duniya suka mallaka. A rahotonta na baya-bayan nan, Oxfam ɗin ta kuma kiyasta cewa abin da mutane 62 da suka yi arziki a duniya suka mallaka daidai yake da na rabin al'ummar duniya waɗanda suka yi talauci. Kakakin ƙungiyar Oxfam ɗin Katie Wright ta ce suna yaƙa hamshaƙan masu kuɗin da ke ƙin biyan haraji.
A bana an yi matuƙar ƙoƙarin magance matsalar kai kuɗaɗe ƙasashen da ke da sauƙin haraji. An kwashe su daga gwamnati da jama'ar da ke matuƙar buƙatar su. Wani ƙiyasi shine na cewa ana samun fam tiriliyan 5 a ƙasashen da ke da sauƙin haraji a duk faɗin duniya. Kuma wannan kuɗi ne da za a iya kashewa a kan makarantu da asibitoci da gidaje da ma kawo ƙarshen talauci.
To idan kuna so, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wata tawagar ƙwararrun Majalisar Ɗinkin Duniya ta kusa kare haƙƙin ɗan Adam ta je Najeriya don taimakawa matan da aka ceto ko kuma suka kuɓuta daga hannun 'yan Boko Haram ta yadda za su koma rayuwar yau da kullum. A makon jiya ne shugaba Buhari ya ba da umarnin a yi sabon bincike akan satar 'yan matan Chibok kusan shekaru 2 kenan. Hukumar samar da abincin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wajejen mutane miliyan 14 na fuskantar yunwa a yankin kudancin Afirka saboda fari, kuma sauyin yanayin El Nino ya ƙara rura wutar lamarin. In ji hukumar, ƙasar Malawi ita ce za ta fi fama da yunwar, sannan Madagascar da kuma Zimbabwe. Shugaban Senegal Macky Sall ya sanar da shirin rage tsawon wa'adin shugaban ƙasa akan mulki.
Tsarin mulkin Senegal ɗin ya ce shugaban ƙasa zai iya yin wa'adin mulkin shekaru 7 har sau biyu. To amma Macky Sall ɗin yana son ya rage wa'adin mulkin zuwa shekaru 5. BBC ta samu labarin cewa an gudanar da bincike akan zargin saida sakamakon gasar tennis ta Wimbledon. Wasu takardun da BBC da kuma shafin intanet na BuzzFeed News suka samu sun nuna kwakwarar shaidar da ke alakanta ƙungiyoyin 'yan caca da 'yan wasan tennis. To amma babu wani matakin da hukumar yaƙi da rashawa a wasan ta ɗauka. Da yake magana bayan an wallafa rahoton, na ɗaya a wasan tennis ɗin ɓangaren maza, wato Novak Djokovic, ya tabbata cewa a 2006 an taɓa nufarsa don yin coge, amma ya yi watsi da tayin. Binciken ya kuma bankaɗo damuwar da aka riƙa nunawa akan wasu 'yan wasa 16, ciki har da waɗanda suka lashe manyan gasanni. Ƙungiyar 'yan wasan tennis ɗin ta yi watsi da zargin yin ruwa-ruwa akan batun cogen. Ga dai ji misali da rahoto na musamman.
Wasan tennis babban al'amari ne ga 'yan caca. Ganin irin biliyoyin da suke sakawa a kansa a duk shekara, ya kamata a riƙa kamanta gaskiya a wasan. A shekarar 2007 an gudanar da bincike akan wasu wasannin da ake zargin an sayar da sakamakonsu. Mark Phillips na daga cikin waɗanda suka gudanar da binciken.
Waɗanda suka nazarci bayanan da aka samu da sauran masu bincike sun ce akwai alaƙa tsakanin 'yan wasa da masu caca, kuma hakan ne ma sa muka yi imanin cewar wannan hujja ce mai ƙarfi. Yanzu an samu damar tuhumar 'yan wasan. Ya kamata a kammala binciken a tuhumi 'yan wasan domin koyawa wasu darasi.
BBC da kuma wani shafin intanet da ake kira BuzzFeed sun samu takardu daga wasu kusoshi a harkar tennis ɗin, har da ma sakamakon binciken da Mark Phillips ya gudanar. Sun gano cewa wasu ƙungiyoyin 'yan caca na da alaƙa da 'yan wasa. A Rasha, wasu ƙungiyoyin 'yan caca sun samu sama da dala 350,000. A Sicily kuma, wasu 'yan caca da suka sa kuɗi akan wasanni 12, cikinsu har da gasannin Wimbledon uku, sun samu sama da dala 900,000. Wata ƙungiya a arewacin Italiya kuma ta yi caca akan wasanni 28 kuma ta ci sama da dala 900,000. Yayin da ake shirin wasan ƙarshe na ɗaya daga cikin manyan gasanni a tennis, hukumomin da ke kula da wasan sun ce sun zaƙu wajen magance wannan matsala ta cin hanci da rashawa.
We are aware that it is there.
Muna sane da matsalar, amma kuma bata taka kara ta karya ba. Sai dai haƙƙinmu ne ya zuwa gaba mu ga cewa mun ɗauki matakin da ya dace akan maganar cin hanci da rashawa a wasan.
In dai har ana son mutane su ci gaba da yin wasan a kuma samu 'yan kallo, to dole ne a gamsu cewa ana ɗaukan matakan tsarkake wasan.
To bari kuma mu duba sauran wasannin. A ƙwallon ƙafa, manajan Manchester United Louis van Gaal ya ce 'yan wasansa ba su hidda ran ɗaukar kofin Premier League ba. A yanzu Manchester United ce ta biyar a Premier League ɗin bayan ta lashe Liverpool da ci ɗaya mai ban haushi. Wayne Rooney shine ya ci ƙwallon. Ita kuma Arsenal ta dawo ta ɗaya a rukunin bayan sun yi kunnen doki da Stoke. Ƙasar Mali kuma tana ƙoƙari ne ta shawo kan N'Golo Kante na ya buga mata wasa a nan gaba. Kante dai yana da zaɓin ko dai ya buga wa Faransa inda aka haife shi, ko kuma ƙasarsa ta asali inda uwayensa suka hito, wato Malin. A bara Kanten ya ƙi yi wasa ƙarƙashin Malin. A kakar wasannin nan yana taka rawar gani sosai a kulob ɗinsa na Leicester. Swansea City kuma ta naɗa tsohon manajan Udinese Francesco Guidolin a matsayin sabon babban kociyanta. A watan jiya ne Swansea ta kori manajanta Gary Monk. A yanzu ita ce ta 18 a Premier League kamun karawar da take yi a yau da Watford. Sabon kociyar nata Guidolin, ɗan shekara 60, ya je filin wasan na yau a matsayin ɗan kallo kawai. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.